Walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yau ma kamar kullum insha Allah muna nan a cikin shirin nan namu mai suna Sunna Tafarkin Tsira, wanda a yau insha Allah subhanahu wataala muke tattare da ainihin babban bako, wanda Hausawa sukan ce waƙa a baki mai tafi daɗi. Zan so wannan babban bako ya gabatar mana da sunansa a taƙaice insha Allah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, yan uwa musulmi, sunana Barista Muhammad Thamin Abubakar.
Barista Thamin Abubakar, muna maka barka da zuwa wannan fili namu. A cikin wannan yanayi da muke ciki, zan so a ɗan gurguje barista ya ɗan mana bayani kaɗan a taƙaice dangane da abin da ya shafi menene shugabanci a musulunci.
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, yan uwa musulmi, wato magana a ce mahimmancin shugabanci ko menene shugabanci, wato wani abu ne wanda kowa ya sani. Dalili da na faɗa haka shine kowa akwai gidan da ya fito, kuma wannan gidan akwai babba. Akwai wanda in ya ce a yi za a yi, kuma in ya ce a bari za a bari. Wannan shi ke nuna kamala ta cikar gida. Duk gidan da ka ji an ce ai ba mafaɗi, ba shugaba a gidan, to gidan watsatse ne.
Gaskiya ne.
Sai ga ko mutum na da wani abu yana da so ya je gidan, musamman harkar aure, sai a ce kakka je, ai ba babba a gidan. Saboda haka al'amarin shugabanci al'amari mai mahimmanci wanda musulunci ya ƙarfafa shi. Musulunci bai ban mu mu zauna kara zube haka ba. Ko ba musulunci, ko inda ba su da musulunci, za ka samu a cikin gida akwai babba. A family akwai babba, unguwa akwai babba, a ƙaramar hukuma akwai babba, a jiha akwai babba, a ƙasa akwai babba. Ma'ana ana nufin akwai shugabanci. Shi ko musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya nuna mana muhimmancin musulunci, sai ya nuna mana kai ko mutum biyu za su yi tafiya a samar da shugaba a ciki. To ina ga kuma a ce an zauna al'umma gaba ɗaya ba ta da shugaba, ba zai yiwu ba. Shi yasa saboda shugabanci, salawatul khamsi da muke sallolinmu guda biyar, kowace akwai shugaba a ciki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. An sa mana liman dan mu koyi da shi. Shugaba ya ce in yi sujada, in yi kabbara ku kabbara, in yi kaza da sauransu har ƙarshen hadisin. Saboda haka al'amarin shugabanci al'amari ne mai muhimmanci. Duk sanda mutum ya zauna ya ga cewa bai da shugaba, to ya tausaya wa kanshi. Shi yasa ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa man mata wa laysa fi unuqihi bai'a mata maitatal jahiliya. Duk wanda ya mutu a wuyan shi bai da wata bai'a, bai da wani wanda ya a matsayin shugaba, Annabi ya ce to ya mutu mutuwa irin ta jahiliya. Domin su jahiliya su ne suke zaune ba shugaba, kowa yana cin karen kanshi, mai ƙarfi shine shugaba.
Kenan na fahimta ta gaje barista, kenan zama babu shugabanci haram ne ma musulunci kenan.
Ai ba har ai ko ba ka kai ga matsalan haramci ba, ai matsala ce kai kankin kanka ba za ka ji daɗin rayuwar ba ma a ce ba shugabanci. Saboda haka al'amari ne mai haɗari jiddan a ce ba shugabanci a ciki.
Na to barista, musamman a wannan yanayi da muke ciki, musamman yau muna 30 ga watan Ramadana, kusan jiya 29, galibi mutane sun ta sa ran da za a yi sallah a yau. Cikin ikon Allah ba a samu ganin wata ba, mai girma sarkin musulmi ba da sanarwar za a yi azumi 30. So a kafafen sadarwa musamman irin su Facebook da sauransu, za ga ana ta yada rumo, waɗansu suna cewa malaman su sun ba su izinin sha ruwa, waɗansu suna cewa sarkin musulmin nan yana bin Saudiya ne ko na makamancin haka. To shin a ka'ida wane ne yake da haƙƙin ya sa a ɗauki azumi ko ya sa a ajiye azumi?
Wato a ka'ida babu wani mutum ɗaya da zai ce shi yake da haƙƙin ya sa a ɗauka ko a'a. Shi an gina musulunci ne akan ko azumi ko sallah, an gina shi akan ganin wata ne. Idan an gani sai a yi, idan an sauke sai a yi. Idan aka ga misali na aka ga watan Ramadan ya shiga, to sai a ɗauki azumi. Idan aka ga na Shawwal ya shiga, sai a sauke azumi. Ina fatan an gane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gina sahabbai kuma ya gina al'umma gaba ɗaya ta musulmai akan cewa in an gani ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku yi azumi da ganin wata kuma ku sha, ko a ce ku me yake ku sauke azumi da ganin wata, ko ku ajiye shi da ganin wata. Me wannan ke nuna Yana nuna ashe dole shi wata sai an gan shi. Mu addinin musulunci ba watanninmu ba irin na Gregorian calendar ba ne, irin na Turawa.
Na'am.
Kamar yadda Allah ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum zuwa ƙarshen aya.
Na'am.
Saboda haka watanni 12 ne, kuma kowanne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana wani hadisi ce Muharram ne, Safar har zuwa dai Dhulhijja.
Na'am.
Saboda haka kowanne a cikin su an gina shi akan gani ne. Kowanne wata. Saboda haka idan aka gani, yanzu idan na gani, shi in ni na ga wata, ina da hurumi in zo in ce al'ummar musulmi duk sun ɗauki azumi?
Yau.
Ban da wannan hurumin. Amma ni ya zama wajibi a kaina ni da na gani.
Ka ɗauka.
Nawa shine in zo in gaya wa shugaba cewa na ga wata. Idan in aminta an tabbatar da cewa an ga wannan wata, to shugaba zai ba da umarni a yi shela a sanar a cewa an ga wata, al'umma su ɗauki azumi.
Na'am.
Saboda haka shi yasa ya tabbata a hadisai masu yawa mabambanta, za a zo Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce an ga wata, sai ya ce to a sanar, sai ya sa daga ɗaya daga cikin sabon shi in ban manta ba ko Bilal, a ce to a sanarwa da mutane cewa an ga wata, a ɗauki azumi. Ina fata an gane. Har ya tabbata a wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sanda ya ɗauki azumi na 30 ne ma. Sai ga wani ba ƙauye ya zo yake cewa ya Rasulullah, ai mu mun ga wata kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a ranar 30 din ya ce ashe an ga wata, saboda haka a sauke. Ina fata an gane.
Na'am.
Saboda haka inda wannan ba ƙauyen ko shi wannan bawan Allah cikin sahabban nan da ya ga watan, shi ya zo zai sai ya zo ya tara sahabbai ko duk garin ya zo ya ce jama'a na ga duk ku ɗauka. A'a, shugaba yake da haƙƙi ya faɗa.
Sai dai kawo shugaba.
Ina fatan an gane.
Na'am.
Amma ɗaiɗaiwar mutane kuma kamar yadda ka kawo bayani, abin da ya haifar mana da wannan matsala kenan shine ni yanzu zan ce a ni ba zan bi abin da shi sarkin musulmi sultan ya faɗa ba. Shi ma wance ce to wannan ne za ka samu an samu matsala, musamman irin wannan zamanin da ake ciki. Saboda akwai wani wanda shi bai ma yadda cewa ma an ga watan ba, shi sai ya ga watan ya fito ƙarara.
Da idon shi.
Kuma shi kuma ganin wata Allah bai ga dama kowa ya gan shi lokacin da ake neman watan ba. Akwai wasu ɗaiɗaiku za ga kuna tsaye da mutane lokacin da ake so a ga watan, wane ya ce ga can, wane ya ce ga can, wane ya ce ga can, amma wallahi kai ba za ka gan shi ba. Saboda haka to mu da muka gani, to za mu je mu samu shugabanni mu gaya musu cewa mun gani. In aka tabbatar da mun gani, to haƙƙin shugabanni ne su sanar da sauran al'umma cewa lallai lallai a ɗauki azumi ko a sauke azumi. Ina fata an gane. To sai wata magana sai ta taso, ai yanzu ana bin Saudiya. Matsalar ba ana bin Saudiya ko ana ƙin bin Saudiya ba ne. Ka kaddara ana bin Saudiya ne, kai idan kai ƙoƙari kai biyayya ga wannan shugabancin, akwai wani abu da kake da shi a gaban Allah, kana da uzuri. Ko da a kaddara su kwamitin masu sanarwan na mai alfarma sarkin musulmi a ce ƙarya suke, wanda ba mu zaton za su yi ƙarya wallahi.
Masu sanarwa.
Ka gane?
Na'am.
Sai su yi ƙarya su ce ba a gan shi ba, alhalin kuma an gan shi. Wallahi kai kana da uzuri a gaban Allah. Ka fita.
Na'am.
Allahumma illa kai in ka gani. In kai ko ka gani, to kai a haƙƙinka kai ya sare a kanka. Ba wanda zai tilasta maka kai ka sha. Ya ce sai ka yi azumi tunda kai ka gani.
Misali a ce ni na gani sai na zo na gaya shugaba, sai shugaba ya ce bai yadda ba.
Sai bai yadda a to kai ka fita.
Zan kuma iya ajiye azumin.
Za ka ajiye, kai ka gani wata ai.
Na gane.
Kai ka riga ka ga wata. Amma ba haƙƙinka ba ne kuma ka zo ka matsa wa al'umma.
Na gane. Wato na fahimta kenan yanzu kuskure ne ni in ga wata yanzu in je in ba da shela. Dole sai dai in zo in kawo shi gurin shugabannin da suke da haƙƙi akan wani al'amarin in sanar da su na gani.
A'a, za ka iya faɗa. Misali kana unguwarku, na ga wata jama'a, ga wata, ga wata. Wanda suka gamsu da ganin watan ka gashi sun ga watan su ma, su ma ya sarai a kansu. Wanda kuma suke misali yanzu mutane da yawa kusan kashi 98 na al'ummar musulmin Najeriya ba sa duban wata, suna jira wasu su duba musu ne. To ni da kai misali a kaddara muna cikin irin wannan, kawai na sa rediyo ne ina jiran mai alfarma sarkin musulmi ya ce. To da wace hujja gani zan ce ban yarda da wancan maganar ba?
Tunda ni ba na duba ma.
Tunda ni ban dubawa ai, amma wani ya yi ƙoƙari ya duba ya gani, khalas ya riga ya fita.
To barista, galibi kamar a maganganun da nake ta gani jiya suna a social media, waɗansu suna yin rubutu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin ba bai taɓa yin azumi 30 ba, 29 yake. To ina gaskiyar wannan maganar?
Shine ai malam ya zo a hadisi kamar yadda na gaya maka ɗazu, ai na 30 ɗin da ya ɗauka ai ya karya shi saboda an zo an gaya mishi. Kuma ai ya gaya mana a cikin wasu hadisai mabambanta yake ce mana shi wata 29 ne.
Yawa.
Hako yake cewa watan Ramadan, in ban manta ba, ko watan Ramadan yake cewa wata 29 ne. A cikin ruwaya a ƙarshen hadisi sai annabi ce fa in ghumma alaikum, in aka rufe ba ku iya ganin shi ba, wani abu ya sha maka, ma'ana kaga dai akwai watan kenan. Sai annabi ce fa akmilul idda, ku cika ta zama 30. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ashe zai iya yiwuwa Ya zama 30.
Ya zama 30.
Yanzu kuma cikin rahama Allah, Allah ya kawo mu da wani ilimi wanda da babu. Wannan agogo da kake sa a hannunka da babu shi.
Babu shi.
Shekara 100 da ta wuce ba agogo. Ina fatan ka gane. To saboda haka, amma yanzu akwai agogo, har ta kai ga yanzu Allah ya ba wasu ilimin falaki, ilimin sanin taurari, wanda za su iya cewa gobe za a yi sallah azahar ƙarfe 3 ne. Misali, ko ƙarfe 1, ko azahar za ta shiga 1 saura kwata, ko kuma wannan karan la'asar za ta shiga ƙarfe 4, ko kuma wani zubin ƙarfe 4 da minti 5. Kuma za su shirya waɗannan lokutan har na tsawon shekara ɗaya a yi kalanda, kuma kowa ya yarda da shi. Kuma in ka ce ba kama yarda tare da cewa su ba ma'asumai ba ne, tana iya su kuskure a wani ɓangaren, amma dai jullin aikin, jullin aikin zaka samu daidai ne. Kuma malamai suna cewa ko wa nadiru la hukma lahu, dan kaɗan ɗin da aka samu matsala ba a yi mishi hukunci dan nadir. Saboda haka sai ka bi su. To masu irin wannan ilimin ne kuma Allah ya ba su ilimin cewa watan nan ba zai fito ba, ba za a haifi jinjirin watan nan ba sai kaza. Kamar yanzu a wannan ƙadiyar sun ce gwargwadon abin da suka gani cewa jinjirin wata a ƙasa irin tamu ta Najeriya ba za a iya ganin shi ba sai ƙarfe 8 da wasu mintuna. Shi ne lokacin za a haife shi kai. To idan aka haife shi ƙarfe 8 da wani abu, shi kuma wata ana kallon shi ne wasu mintuna kafin faɗuwar rana. Ko wasu mintuna bayan faɗuwar rana. Da rana ta faɗi lokacin da zaka iya ganin shi yana ɗan fitowa, wani zubin za ga ya mintuna 10 kaza sai ya ɓace. Shi kenan ba ka ƙara ganin shi ba.
Na gane.
To in ko dare ya shiga, daman ba za ka gan shi ba.
To kenan barista, za ka samu galibi a wajen ɗaukar azumin ba a samu matsala, duka an yadda shugaban ya ce a ɗauka. So sai kuma a wajen ajiyewa ne sai ka riƙa samun irin waɗannan matsaloli. Za mu iya kiran wannan da son zuciya kenan?
A'a, ai kuskuren da kai ko a wurin ɗaukan ma ana samun wannan. Ko a wurin ɗaukan ana samun wannan matsala. Amma dai abin da ya kamata mutane su sani, duk sanda aka ce ga wani shugaba, mu fa sani fa shi fa wannan sultan, shi mai alfarma sarkin musulmi, in ka so ka ce a Najeriya, to wani abu ne ma yake cewa 'yan Najeriya a yi, a yi, a bari, a bari, in ban da wannan abu?
Gaskiya ne.
In ka ajiye wannan
shugaba kuma. Subhanallah.
Saboda asali ai wannan kujerar da yake kujerar Sheikh Usman bin Fodio ce, wacce take shi ne khalifa gaba ɗaya na inda Sheikh Usman, Allah ya gafarta mishi, daular musulunci. Duk abin da aka ce shi yake naɗa gwamna, shi yake naɗa kowa, ministoci a wancan lokacin.
A wancan
Amma lokacin da Turawa suka shigo suka yi me yake da suna, suka shigo suka yi kama karyansu, suka kori wanda suka kora, suka kashe wanda suka kashe, a lokacin shine suka ƙaƙaba mana wannan tsari na wannan mulki na demokuraɗiyya, ko wannan suka ɗauko akwai abin da ake kiran shi a dokance, suna kiran shi Statute of General Application, dokokin Ingila wanda mu ma san ta inda suka fito ba, su suka ɗauko suka kawo mana suka ƙaƙaba mana, shine har yanzu ake fama da shi.
To a gurguje barista, mun ji bayanai dangane da abin da ya shafi ganin wata. Galibi dai haƙƙin sanar da an ga wata, ajiye azumi da ɗauka yana kan ainihin shugabanni ne, wanda kuskure ne kenan inda mutum in personally kawai fito ya bayanai na son zuciya akan haka. So a gurguje barista, wani ɗan kira za ka yi dangane da abin da ya shafi zakka ta kono da ake kira zakatul fitr?
Kafin nan ina ganin akan abin da ya shafi ganin wata da shawarar da zan ba mutane. Wato yana da haɗarin gaske jama'a mu daina ɗaukan al'amura masu muhimmanci a social media. An samu a shekarun baya, wallahi za a samu wanda ba musulmi bai ce ya gani, kuma ƙarya ne bai gani ba.
Subhanallah.
Ni na san a wasu lokacin ba zai kai kamar shekara 17 ko wani abu ko 20 haka. Akwai lokacin da wani ya ce ya ga wata. Da ya ce ya ga wata, a ina ka gani? Sai ya ce an ga wata. Da ya ce an ga wata, sai aka ce a ina? Sai ce a PZ aka gani. Aka bi aka ce a waye gani a PZ?
Banda kai.
Sai ce wane. Da ya faɗi wane, sai wane ce ni ma fa ban gani ba, na ga kamar wata ɗin ne. Allah sa mun fahimta. To yanzu wannan iya zama kawai tana iya yiwuwa yanzu kai ko shi kan shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi misali da aka ce ya ce sun gani, kila yana iya yiwuwa bai faɗa hakan ba, amma wani ya zauna kawai ya rubuta.
Ya ƙirƙira.
Kuma a'a, akwai wanda zai rubuta ya ce Ba a ga wata ba, shi irin suna jiran mu sai in mun ga wata ɗin nan. Ta ina za ka biya musu?
Gaskiya ne.
Saboda haka mu yi ƙoƙari, addini musulunci addini ne mai tsari. Idan ka bi shugabanci, in har shugabancin ya yi daidai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce game da azzaluman shugabanni, Annabi ya ce mai musu biyayya, sai ce fa in asabu falakum walahum, in sun yi daidai kuna da lada, suna da ladan. Wa in akhta'u falakum wa alaihim, in suka kure to rigiman na kansu, ku kuma ba ruwanku, kun fita a gaban Allah. Na fatan an gane. Saboda haka al'amarin shugabanci, kai yanzu ka sa a ranka cewa social media a Facebook, an ce a Facebook, wallahi wallahi alladhi la ilaha, akwai wanda suke ƙarya akan irin wannan abu, su rubuta kuma su yada. Wannan kuskure ne babba wanda yake nuna gazawa wannan al'umma da rashin ɗaukan ta muhimmanci game da addinin ta. Allah ya tsare mu.
Allahumma amin.
Abin da ya shafi kamar yadda ka ce Zakatul fitr wanda ake kira zakafin da kai ko kuma zarkar kono.
Zakatul fitr.
Wato alhamdulillah ya tabbata a hadisai masu yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana muhimmancin wannan da wajibcinta akan duk wani wanda ya azumci wannan watan da wanda ma bai azumta ba. In dai akwai mutane a gidanka, to watan Ramadan din ya shigo ya ƙare, to kafin kwana 2 ko kwana 1 ko kuma ranar Idi, kafin a sako Idi, to zaka fitar da ita. Wannan kuma malamai suka ce zaka yi amfani da abin da predominantly abin da ake ci a garin shine zaka yi amfani da shi. Ina fatan an gane. Kuma awon shi shine mudunnabi 4, shin da aka ce madaidaicin mutum ya buɗe hanci ya kamfato wannan hatsin sai ya amfani ya kamfato guda. Amma dai alhamdulillah yanzu a wannan zamani gashi nan ko ina ana sayar da mudunnabi ko kuma sa'i guda ɗaya, wanda mudunnabi 4 shine ke yin sa'i guda ɗaya. Shine zaka ɗiba kowane mutum ɗaya. Saboda haka duk gidanka ko ɗan da aka haifa yau sai ka fitan mishi. Yau waɗanda aka haifa yau to za a fitan mishi shi ma. Saboda haka yana kan bawa, yana kan ɗa. Ina fata an gane. Kowa za a fitan masa da shi. Sannan kamar yadda na faɗa a farko, kowane mutum ɗaya mudunnabi 4 wanda yake sa'i ɗaya, kowanne za a fitan mishi da shi. Sannan sai wata abu da a gurguje shine ana fitar, wasu suna cewa a fitar da kuɗi. Gaskiyar magana shine mafi yawancin malamai sun tafi akan ba daidai ba ne fitar da zakatul fitr ka fitar da kimar abin ka ba da kuɗi. Ina fata an gane. An samu wasu malamai daga baya ba da kuma farko wanda suke ba su da yawa gaskiya akan cewa za ka iya fitar da kuɗin, amma mafi ga magana mafi inganci, wallahu ta'ala alam, shine za ka fitar da hatsin nan da ake fitarwa, ba ka fitar da kuɗi ba. Sannan kuma ga wanda bai da shi, idan ka samu ka samu baka da shi yanzu, sai kuma wasu suka aiko maka da shi, kawo maka, sai a ciki kana da abin da zaka ci a ranan, ka iya ware abin da zaka ci a ranan, to abin da ya ragu sai ka fitar da shi.
aka
Yau ba za ka ce to ai kaga na samu Tunda bani aka yi, a kai ma sai ka fitar da shi.
Tunda bani aka yi ba.
Fa'idar da ke cikin wannan, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, wannan kafara ce ga kurakuran da aka yi a lokacin da ana azumi, abin da ya shafi kalle-kalle da jiye-jiye da maganganu, yasassun maganganu da mai azumi yayi, to sai Allah ya amfani da su wurin ƙoƙarin wannan abin Allah zai yafe mana kurakuranmu da muka yi lokacin da muke azumi. Sannan kuma kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa cikin hadisi cewa tu'matul masakin, sannan kuma abinci ne ga miskinai. Saboda ranar sallah addinin musulunci addini ne wanda yake son ya ga kowa cikin walwala. To ni ina da abinci a gidana, kai baka da, kuma ranar sallah, to sai sa kowa ya fitar. Kuma hikimar fitarwa kafin, saboda mutum ya shirya. Yanzu misali in ka bari sai mutum sai ranar misali sai gab za a tafi sallah ka bashi, ai ka abin nan da ba kuskure Ko amma ka bashi ana kamar yau yanzu ka so ka shirya sai ka ba mutum, kaga yanzu zai fara lissafin to yanzu man gyaɗa zan nemo da sauransu, shi ma ya cikin farin ciki cewa gobe zan yi sallah cikin annashuwa da jin daɗi.
ba abin da aka so ba kai.
Wallahu ta'ala alam.
To Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Yan uwa masu kallo da saurare, mun ji jan hankali da malam ya mana. Na matakin farko dai malam ya mana jan hankali dangane da abin da ya shafi muhimmancin da'a wa shugabanni da kuma muhimmancin shugabancin kanshi a cikin al'umma. Na biyu, malam ya ainihin ja kunne dangane da abin da ya shafi haƙƙin ganin wata da yadda zaka sanar da wata da kuma abin da yake kan wanda shi ya ga wata. Sannan malam ya ja kunne dangane da abin da ya shafi ɗaukar waɗansu ababe da suka shafi ilimi ko addinin musulunci da social media kai tsaye, har inda malam yake cewa ko wanda ba musulmai ba ne su rubutu akan abin da ya shafi addini dan su kawo rudani a cikin al'umma. Cewar ayi taka tsantsan da ɗaukar wani abu da ya shafi hukunci a kan ainihin yanar gizo-gizo.
A ƙarshe malam ya yi kira dangane da abin da ya shafi muhimmancin fitar da zakar kono da kuma amfaninta da kuma sababin abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a fitar da ita. So muna malam fatan alkhairi bisa wannan lokaci da ya ba mu aka tattauna akan abin da zai ciyar da al'umma gaba. Allah maɗaukakin sarki ya ainihin saka da alkhairi. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kuma muna mana fatan alkhairi. Da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.